Wallahi lafiya, alhamdulillah, masha Allah.
Mun gode ma Allah.
Na'am.
Yau wani barnamij za ku zo muna da shi?
Yau za mu yi barnamijinmu shine magana akan dogara da Allah, dogaro ga Allah jari, taken karatunmu na yau kenan insha Allah.
Na. Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, ‘yan uwa al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda sanarwa ta gabata shine taken karatunmu na yau shine dogaro ga Allah jari, wanda karatun zamu gabatar da shi ne a nan gidan rediyo mai tarin albarka kamar yadda muka saba a kowane sati, Alfa Rediyo da ke cikin garin Kumasi a ƙasar Ghana, wanda a safiyar Lahadi yau muna 14 ga watan 11 shekara ta 2021. Saboda ya kamata mutane da yawa su san matsayin dogara ga Allah. Mutane da yawa idan aka ce tawakkali, wane ya kamata ka yi tawakkali, ai wane na da tawakkali. Tashin farko suna buƙatar ƙarin bayani akan cewa menene tawakkalin nan. Idan aka ce wane ya dogara da Allah, ko wane ya kamata ka dogara da Allah, me ake nufi? Tashin farko dai Allah ya sanar da mu cewar duk wanda ya dogara gare shi to shi ya isar mai, ya ishe shi, zai mai komai, zai mai riga, zai mai wando, zai ciyar da shi, ya shayar da shi, ya bashi mazauni, ya bashi lafiya, ya bashi dukiya, ya bashi kwanciyar hankali, ya sa shi ya zauna lafiya, ya kare shi daga sharrin dukkanin makiya, ya kai shi duk irin matsayin da yake so ya kai shi a duniya. Saboda Allah ba shi da tsara duniya. Idan ya ce ni na tsaya maka, to daga nan kuma ba wanda ya iya ka har duniya ta naɗe. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa mana haka a cikin Suratu Talaq, sura ta 65 a cikin Alkur'ani mai girma, ƙarshe-ƙarshen aya ta 3. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa man yatawakkala 'ala Allahi fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amri ko inna Allaha balighu namra qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Allah ya ce wa man yatawakkala 'ala Allahi, duk wanda ya dogara ga Allah, fa huwa hasbuhu, to Allah ya isar masa, Allah ya ishe shi. Saboda me? Inna Allaha balighu amrihi, Allah shine mai isar da umarninsa, shine mai isar da al'amarinsa. Ba wanda ya isa Allah ya ce ayi kaza ya ce ba haka za a yi ba. Babu wanda Allah ke shawara da shi ballantana ya ce bai gamsu ba. In ba dai Allah ba. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Lalle Allah ya sanya wa dukkan komai da kaddararsa, ya sanya mai tsari. Matukar ka dogara da Allah, to kar wani abu ya faru da kai a rayuwa ka riƙa jin cewar ai da ba dan wani ba da an yi kaza, ai wani ne ya ja. A'a, wallahi summa tallah, matuƙar ka dogara da Allah da zuciya ɗaya, babu abin da ya isa yi maka. Kuma duk abin da ya faru da kai a rayuwa, ka ɗauka cewar Allah ne ya tsara haka. Amma bayan nan wani ɗan adam ba abin da ya isa yi. Idan ka ga ɗan adam ya yi wani abu, Allah ne ya ƙaddara ya shiga abin, shi ya zama sila, amma ba wai ya zama cewa shi ne mai zartar da abin ba. A'a, wannan ba wanda ya isa, kowane ne kuma shi a duniya. Shi yasa jama'a ya kamata mu gane matsayin dogaro da Allah. Ka dogara ga Allah a komai, a rayuwarka ta yau da gobe, a aikinka, sana'arka, ci gabanka, lafiyarka, a komai naka kai dai dogara da Allah, ka ga yadda Allah zai yi da kai, ka ga abin da Allah zai maka. Shi yasa hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da Allah ya gaya mai cewa ya dogara ga Allah, kuma manzon Allah ya fi kowa na duniya dogara ga Allah. To ga fiyayyen halitta ma ya dogara ga Allah, ina ga kai dan uwa. Allah yana faɗa mai a cikin Alkur'ani mai girma a suratu Ali Imran, sura ta 3, daga aya ta 159 zuwa ta 160. A cikin wannan aya Allah yake ce mai fa'iza azamta fatawakkal ala Allah. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da kai niyyar zartar da wani al'amari, kai yunkurin zartar da wani al'amari, to iya abin da zaka shine kawai fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Jama'a, manzan Allah fa kenan.
Allah ya ce kai dai dogara ga Allah, Allah ya isar maka komai. Saboda me? Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Dogaro ga Allah yana janyo Allah ya soka, Allah ya ji yana son ka. Saboda inna Allah, shi Allah, yuhibbul mutawakkilin, yana son masu dogara ga Allah, yana son masu tawakkali. Saboda mai Allah ya ce a dogara gare shi? In yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Idan Allah ya taimake ku, duk duniya ba wanda ya isa ya rinjaye ku. Mutum nawa ne a duniyan nan ganin idanka aka ce ku yi mu gani ba za ku kai ko ina ba, kuma suka kai ko ina? Mutum nawa ne suka ce sun isa, kaga ba su je ko ina ba? Allah shi ke karya gadon bayan wanda yake ganin yana da ƙarfi, yana da iko. Allah shi ke ɗaukan maraya ya mai da shi ya fi kowa a duniya. Idan Allah ya ce na zama gatanka, to je kai abin da duka ga shi ne daidai kawai. Allah ya tsaya maka, kuma Allah bai da tsara. Shi yasa ya ce in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Idan Allah ya taimake ku, duk duniya ba wanda ya isa ya ci galaba akan ku. Wa in yakhzulkum. Amma fa jama'a, ji wannan da kyau. Idan Allah ya yarfe ku, ya yarbar da ku, ya tabar da ku, faman dhallazi yansurukum min ba'di. Waye wannan wanda ya isa ya taimake ku bayan Allah? Shi yasa jama'a, kar ka yadda ku daura zare da Allah. Kar ka yadda ka sa kafar wando ɗaya da lamarin Ubangiji. In Allah ya taɓar da kai, idan duk duniya za a taru ana so sai an ga ka kai inda ya kamata ka kai ko inda ake so ka kai, dan uwa, wallahi sai dai ka ga ana yi. Saboda Allah ba wasa ba ne. Faman dhallazi yansurukum min ba'di. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Dukkan mu'minai suna dogara ne ga Allah. Duk wani mumini na duniya ga Allah yake dogaro. Ashe sifa ce ta mumini dogara ga Allah. Shi yasa ƴan uwa, mu ma ga Allah muka dogara. Duniya nan da kuke gani, ba mu dogara da kowa ba. Idan ka dogara da wani ɗan adam, to ka shiga uku. Idan ka dogara da wani ɗan adam, zaka sha walakanci. Idan ka dogara da wani ɗan adam, zaka sha tashin hankali. Idan ka dogara da wani ɗan adam, zaka sha raini. Idan ka dogara da wani ɗan adam, zaka sha tsangwama, kuma bukatunka ba za su taɓa biya ba. Saboda ɗan adam Allah ya sa mai sifa ta gajiya. Ko ya ne, ko mahaifinka wata ran sai ya gaji da kai, ɗanka wata ran sai ya gaji da kai. Allah shine baya gajiya da ɗan adam, baya gajiya da bani, baya gajiya da miƙo maka, baya gajiya da roƙo, baya gajiya da komai, amma ba ɗan adam ba. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Shi yasa Allah ya ƙara jan hankalinmu. Ka daina ganin cewa wai kai idan ka dogara da Allah, idan baka yi kamun kafa da wani ba, rayuwarka ba za ta yi ba. A'a, dan uwa, tawakkalinka ne ya kaɗan. Saurara ka ji yadda al'amarin yake. Shi yasa Allah yake faɗa mana a cikin suratu Fatir, sura 35 aya ta 2. Me Allah yake cewa?
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin. Abinda Allah yayi wa mutane buɗi, yake buɗi ga mutane na wata rahama, Allah ya baka wata rahama, fala mumsika laha, duk duniya ba wanda ya isa ya riƙe wannan rahamar. Allah shi yake ganin dama ya maida bafade ya zama sarki. Allah ke maida talaka ya zama mai kuɗi. Allah ke maida jahili ya zama malami. Allah ke maida ɗiyan mai kuɗi talaka, ya maida ɗiyan talaka kuma ya zama mai kuɗi. Allah yake maida wanda aka walakanta ya fi kowa daraja. Shi yasa Allah ya ce idan Allah ya maka wata kyauta, ya buɗa ma wata rahama, duk duniya ba wanda ya sai riƙe. Wani ya zo ya ce na ƙwace kuɗinka, daga yau ka talauce, ko ya ce na ƙwace sarautarka, ko ya ce na ƙwace iliminka, ka zama jahili, ko ya ce na ƙwace lafiyarka. Idan ka ga wani ɗan adam, dama Allah ne alkawarin zai zama sila, amma ko babu shi sai ka samu kanka a wannan yanayin. Jama'a, ya kamata mu san tawakkali. Wa ma yumsik, amma abin da Allah ya riƙe ya ce ba zan baka ba, fala mursila lahu min ba'di, duk duniya ba mai iya baka. Allah ya ce ban ga dama ka samu ba, wani ya ce mu kuma mun tsaya ma sai ka samu, duk duniya ba wanda ya isa ya wannan.
Wa huwa al-azizul hakim. Saboda Allah shine aziz, gagararre wanda ya gagaru kowa duk duniya. Al-hakim kuma shine mai hikima, ba wanda ya kai shi hikima, ballantana ya mai wayo, ya mai shigo shigo ba zurfi, ko a mai gadar zare. Wannan dan adam ake wa, amma ba dai Allah ba. Saboda haka yan uwa mu kula da kyau. Kuma yan uwa masu sauraron mu a wannan gidan rediyo mai tarin albarka, wanda yake so ya gan mu live video kai tsaye, akwai pejin mu akan Facebook, Quranic Believers. Idan kai sacin kan Facebook zaka gan mu live video, sai a yi ta mana sharing. Allah ya ba da lada. Dukkan wanda ya share wannan bidiyo, Allah ka bashi lada, ka biya mai bukatunsa na alkhairi, domin karatu ne na Alqur'ani a samu al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya su karu. Kuna ji, Allah wa huwa al-azizul hakim. Allah shine gagararren sarki kuma shine mai hikima. Kai ba a nan al'amarin ya tsaya ba. Manzan Allah ma ya ce wai Allah ya ishe shi. Manzan Allah da kanshi ya ce shi ya dogara ga Allah. Ya faɗa mana wannan a cikin Suratu Tauba. Wanda Suratu Tauba ita ce sura 9 a cikin Alkur'ani. Idan ka je aya ta 129, mai Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa:
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Hakika wani manzo ya zo muku kuma daga cikin ku yake. Azizun alaihi ma anitum harisun alaikum. Azizun alaihi, abin mai girma ne a kansa, a tare da shi. Ma anitum, abin da ke baku wahala. Harisun alaikum, Allah, manzan Allah bai so ya ga wani musulmi na shan wahala. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Sannan mai tausayi ne ga mu'minai kuma mai jin kai ne shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallau, sai Allah ce idan kuka juya. Fa in tawallau, idan suka juya, mutanen duniya duka suka ce ba za su bi ka ba manzan Allah, iya abin da zaka shine fa kul hasbi Allah, ka faɗa musu Allah ya ishe ni, Allah ya isar maka manzan Allah. Ko duk mutanen duniya ba su bi ka ba, sun ce ba su yarda da alkur'anin da ka zo da shi ba, ba su yarda da musuluncin da ka zo da shi ba, wannan bai cutar da kai da komai. La ilaha illahu, ba abin bauta da gaskiya duk duniya sai Allah. Alaihi tawakkaltu, ka ce kai ga Allah ka dogara, manzan Allah ya dogara ga Allah, ya yi tawakkali ga Allah ne. Wa huwa rabbul arshil azim, Allah shine ubangijin al'arshi wanda yake mai girma. Kai ba anan al'amarin ya tsaya ba, idan muka je Suratul Furqan, sura 25 aya ta 58, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa tawakkala 'ala al-hayy alladhi la yamut. Ka dogara ga sarkin nan da bai mutuwa. Duk wanda ka dogara da shi duniya, babanka ne, mahaifiyarka ne, yayanka ne, ubangidanka ne, ɗan da ka haifa ne, wane ne, wata ran za a wayi gari ya mutu. Ko shi ya mutu ya barka, ko kai ka mutu ka bar shi. Amma Allah ne baya mutuwa. Allah baya mutuwa har duniya ta nade. Wasabbih bihamdi, kai tasbihi da godiyar Ubangiji. Wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Wa kafa bihi, ya isa da shi, bi dhunubi ibadihi, da zunubin bayinsa, khabiran, ya zama mai bada labari. Ba abin da zaka yi Allah bai sani ba. Ba nan al'amarin ya tsaya ba, Ubangiji subhanahu wataala yake ƙara gaya mana a Suratul Ra'd, sura 13 aya ta 30, yace kama arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun, kamar yadda muka aiko ka a cikin wata al'umma wadda haƙiƙa al'ummai da yawa sun wuce kafinta, litatluwa alaihim alladhi awhayna ilayka, dan ka karanta musu abin nan da muka yi wahayi zuwa gare ka. Iya abin da muka yi wahayi zuwa gare ka, iya shi kadai muka yadda ka karanta musu, shine Alqur'ani. Wa hum yakfuruna birrahman, haƙiƙa su suna kafircewa Arrahman, wanda yake mai jin kai. Ga mai jin kai kana kafirce mai, kaje ka bi wanda ba zai ji kanka ba. Qul huwa rabbi la ilaha illa hu, ka faɗa musu huwa rabbi, Allah shine ubangiji na, la ilaha, babu abin bauta, illa huwa, sai shi kadai duk duniya. Alaihi tawakkaltu, ga Allah kadai na dogara, wa ilaihi unib, wa ilaihi matab, zuwa gare shi kuma nake tuba. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi matab.
Ga Allah kaɗai na dogara, kuma zuwa gare shi nake tuba. Saboda haka dan uwa, kar ka damu da wai sai ka tuba wurin wani, kai dai tuba wurin Allah, ka dogara da Allah kawai, ka ga yanda Allah zai kasance, ka ga yadda rayuwarka za ta zama. Rayuwa ta daina baka tsoro, ka daina ganin wani mutum kaman Allah, in ba shi ba za ka rayu ba. Ka sa rayuwarka hannun Allah, ka ga yadda Allah zai yi da rayuwarka. Mutanen da suka dogara da Allah sun ga mamaki a rayuwa. Mutum nawa ka sani an tisa su a gaba har ransu an nema amma an kasa kashe su? Mutum nawa ka sani an tsane su, ba a son mu'amala da su, amma ana ganin su ba yadda aka iya da su, saboda Allah bai yadda a ce kwanansu ya kare ba. Mutum nawa ka sani ana son su amma sun ki zuwa ko ina? Duk wata hanyar arziki an ɗora su amma sun kasa bi, ba su samu arzikin ba. Wanda aka kora kuma ya bi wata hanyar ya samu. Haka Allah yake lamarinsa. Shi yasa Allah yake ƙara faɗa mana a Suratu Shura, sura 52, daga aya ta 10 zuwa aya ta 11. Me yake faɗi?
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Allah ce wa maktalaftun fihi min shay'in, abinda kuka yi saɓani a cikin sa na daga dan wani abin da bai taka kara ya karya ba, ba sai an bi diddigin juna ba, fa hukumuhu ila Allah, hukuncin sana ga Allah. Zalikumullah,
hakan wancananka ai shine Allah wanda yake shine ubangiji na,
alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, wa ilaihi unib, gare shi na maida al'amari na. Ka maida al'amarinka zuwa ga Allah dan uwa, Allah zai maka komai. Ka daina daga hankalinka akan rayuwa, kana ta bin mutane suna cin mutuncinka, ba ni a hana ka kuma a walakanta ka, ba ni nan a hana ka a walakanta ka, ko ina ka bi an raina ka, kawai saboda abin duniyar da bai taka kara ya karya ba. Menene a cikin rayuwar? Wa ka taba gani ya dawwama? Rayuwa juyawa take, wataran na sama ya koma ƙasa, wataran na ƙasa kuma ya koma sama, wataran na gaba ya koma baya, wataran kuma na baya ya koma gaba. Haka rayuwar duniya take. Saboda haka karka tashi hankalinka, kai dai ka dogara ga Allah, ka kyautata wa Allah zato, kuma karka nufi kowa da sharri. Nufin mutane da sharri yana karya ɗan adam, yana hana ka zuwa ko ina a rayuwa. Karka nufi kowa da sharri, kawai ka dogara ga Allah, ka sha mamaki dan uwa. Fatiru samawati wal ard, saboda Allah shine ya halicci sammai da ƙasa. Ja'ala lakum min anfusikum azwajan, ya sanya muku mata gare ku, wa min al'an'ami azwajan, su ma dabbobi ya sa musu mata, yadhra'ukum fihi, wanda ta wannan hanya ne ake noma ku, ake tsirar da ku, yana tsirar da ku ta wannan hanya. Laisa kamithlihi shay'un, Allah ba shi da tsara, ba shi da tamka. Duk wani wanda kake ga idan ka kama shi zai maka, to bai kai Allah ba, ka kama Allah. Wa huwa samiul basir, Allah shine mai ji kuma mai da kyau. Wannan rayuwar ka dogara ga Allah kawai ka huta. Iya abin da zai hutar da kai kenan a rayuwar nan, dogaro ga Allah. In ba da Allah ka dogara ba, ko da wa ka dogara kana cikin matsala, ba abin da zai iya maka. Ka dogara ga Allah. Saboda haka yan uwa musulmi, shi kuma tawakkali baya nufin ganganci. Kawai ka kwanta a ɗaki ka ce ai na dogara ga Allah baka fita nema ba, ba haka ake nufi ba. Ko ka ɗauki kuɗinka ka ajiye akan hanya, kowa na wucewa ka ce to na dogara ga Allah, wannan wauta sunan shi, ba tawakkali ba. Ko kana da shanu ka kora suka ce kai ku je kawai na dogara ga Allah, ba haka ake ba. Ko ana yaƙi ka je ka faɗa ciki ka ce na dogara ga Allah. Ko ka san baka iya ruwa ba ka je ka shiga ruwa ka ce to shikenan bari dai in shiga na dogara ga Allah, wannan wauta wawanci sunan wannan, ba dogaro ga Allah ba. Kana yin iyayenka ne sai kuma ka tsaya ka miƙa wa Allah sauran. Haka al'amarin tawakkali yake. Haka Allah yake ƙara faɗa mana a cikin Suratul Nisa'i, sura 4 aya 81. Allah ya ce wa yaquluna ta'a fa idza barazu min indika bayyata ta'ifatu minhum ghayra alladhi taqul wallahu yaktubu ma yubayyituna fa'arid anhum wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Suna zuwa su ce ta'a,
Ai biyayya, mu masu biyayya ne manzon Allah, ai mun bi ka, muna tare da kai. Gogaggun munafikai kenan, su nuna ma ana tare amma kuma ƙarya ne. A fuska ana tare amma a zuci, zuciyar ta fi gawayi baki. Munafikai, Allah kai mana tsari da su. Fa idza barazu min indika, amma idan suka fita suka bar wurinka, bayyata ta'ifatu minhum, wasu jama'a sai su kwana daga cikin su suna caccanja ghairal lazi taqul, abin da ba shi ka faɗa ba. Su zo su ce ka ji abin da ya ce kuwa? A ce me ya ce? A ce tabdijan, ai ya ce kaza, ai ya zagi sahabbai, ai ya yi kaza, ya ce a bar kaza, ai ya zagi manzan Allah. Sharri iri iri, kage, cin mutunci, ai kai ma ya zage ka, ai ya zagi babanku, ai ya yi kaza, ai ya yi kaza, ai ya raina malumanku. Ya sharri da kage, ya za a yi a ɗauki hankalin mutane daga kanka? Fa idza barazu min indika bayyata ta'ifatu minhum ghayra alladhi taqul. Allah ya ce wallahu yaktubu ma yubayyitun. Abinda suka kwana suna caccanja wannan, Allah na rubuta shi duka. Ranar kiyama zaka tsaya gaban Allah, zaka maimaita. Idan ka yi dan ka burge mutane ne, a ranar zaka gane kuranka, kuma ba wanda ya isa ya ƙwace ka hannun Allah, kuma ba wanda ya isa ya komai. Wanda ka burge ranar shi ma ta kansa yake. Zaka gane burge mutane aikin banza ne. Duk wanda ya san ciwon kansa a wannan zamanin, baka tsayawa burge mutane. Ka yi abin da ka ga ya dace, ko mutane su fahimce ka ko kar Allah ya sa su fahimce ka, wannan su ya shafa. Ɗan adam da kake gani, ko za ka mutu saboda shi, sai ya ce a ai baka mutu da kyau ba, baka mutu daidai ba, ai kai haka ake mutuwa, dube shi bakin shi yayi wani, kan shi yayi kaza, idan ai bai iya mutuwa ba. Wani inda za ka yanko kanka ka miƙa mai, sai ya ce me yasa baka ciro har da kafaɗar ka ba? To haka ɗan adam yake, ba a taɓa burge ɗan adam. In ka burge shi ma na ɗan lokaci ne, an jima kaɗan zai zage ka. Shi yasa kawai ka burge Allah ka huta. Fa'arid anhum wa tawakkal ala Allah. Ka kauda kai ga barin mutane, ka fidda idon ka gare su, kawai ka dogara ga Allah, ba wanda zai yi maka komai. Wa kafa billahi wakila. Allah ya isa ya zama abin dogaro. Allah kadai ya isa ya zama abin dogaro, amma duk wanda ka dogara da shi duniya bai isa ya zama abin dogaro ba. Za ka ɓata lokacinka ne, za ka yi zaman kashe wando ne, za ka bari lokaci ya ƙure maka ne a rayuwa kawai. Ka tambayi labarin waɗanda suka dogara da mutane shekara da shekaru, mai mutanen suka yi musu? Ba su yi musu komi ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake ƙara gaya mana a suratu Ali Imran, sura 3 aya 122. Allah ya ce idza mata'ifatani minkum an tafshala. Ka tuna lokacin da wasu jama'a guda biyu daga cikin ku suka yi himma, suka kusa su rauni, wallahu waliyuhuma, amma Allah ne waliyin su, mai jibintar lamarin su. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, dukkan mu'minai ga Allah suke dogara. Ba na al'amarin ya tsaya ba. Ubangiji subhanahu wata'ala yake ƙara gaya mana a cikin suratul Nisa'i, sura 4 aya 132. Yace walillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kafa billahi wakila. Na Allah ne abin da ke dukkan cikin sammai da abin da ke ƙasa, na Allah ne. Wa kafa billahi wakila, Allah ya ce zama abin dogaro. In ka dogara da Allah, abin da ke cikin sama gaba ɗaya tashi ce, abin da ke cikin ƙasa duka nashi ne, abin da ke duniya duka nashi ne, sai ya mallaka maka dukkan abin da kake so idan ya ga damar ya mallaka ma, kuma ba wanda ya sai ya ƙwace. Ɗan adam ne zai maka kyauta ya ce na ƙwace. Mutum ya baka mota kana cikin hawa ce na ƙwace abuna. Mutum ya baka gida kana cikin zama ya ce tashi na ƙwace gidana. Mutum ya maka kyauta ya ce na karɓa na ƙwace. Mutum ya maka kyauta shi zai maka gori ya ce ba ni na baka kaza ba. Ya tara mutane na ni na bashi kaza, ni na mai kaza, ni na mai kaza. Amma ba dai Allah ba, ba gori ba, ya baka. Ba gori ba gajiyawa. Ubangiji subhanahu wata'ala kenan. Haka Allah yake ƙara faɗa mana a cikin suratul Ma'ida, sura 5 aya ta 11. Yace ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum. Ya ku mutane, ku tuna ni'imar Allah akan ku. Idh hamma qaumun ay yabsutu ilaykum aydihum. Lokacin da wasu mutane suka so su sa muku hannu, su ci mutuncinku, su kama ku, su cutar da ku, su ga bayanku. Idh hamma qaumun ay yabsutu ilaykum aydihum fa kaffa aydihum ankum. Sai Allah ya riƙe hannayensu akan ku. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku tsare wa Allah doka. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Su mu'mine ga Allah suke dogaro. Yanzu kai ka san iya mutanen da suke so su ga bayanka Allah ya ki yadda. Wani tare da shi kuke cin abinci ma, wani kullun sai kun yi fira, kullun sai kun gaisa, ya tsane ka. Kallon ka kawai idan yayi sai ya ji kamar zuciyar shi za ta fashe, amma ya rasa yadda zai yi da kai.
Ga makamin hannunsa ya kasa ma komai, Allah ne ya riƙe hannun, ya riƙe zuciyar, ya riƙe hankalin, ya hana shi taɓa ka. Haka Allah yake lamarinsa. Mutum ya tsane ka kaman ya nutse ƙasa, Allah kuma ya ce rayuwarka nake so. Yana gani wani in ya matsa maka da takura ma wallahi sai ya hallaka. Ai Allah ne ya tsare ka. Saboda haka yan uwa mu dogara ga Allah. Shi yasa Ubangiji yake ƙara gaya mana a suratul Ma'ida sura 5 aya ta 23. A ƙarshen ayar Allah ya ce wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah ya kamata ku dogara matuƙar ku dai mu'minai ne. In dai kai mu'minin kirki ne, ga Allah ake dogara kawai. Ka dogara ga Allah, ka tsaya wa Allah a inda baka da gata sai Allah ya zama gatanka. Mutum nawa ne suka shiga irin yanayin da ba su taɓa tunanin za su fita a duniya ba, Allah ya fitar da su. Ka bi duk hanyar da kake gani idan ka bi za ka fita, ka kasa fita, sai can kawai sai Allah ya ce to fito mun fitar da kai yanzu. Ka zo kana ta mamaki, kana cewa daga yin kaza daga yin kaza, ai Allah ne ya karar da lokacin ya fito da kai. Shi yasa Allah ke ƙara gaya mana a suratul Anfal ko a suratul An'am, a cikin suratul An'am sura 6 aya ta 102. Ubangiji subhanahu wataala ya ce zalikumullahu rabbukum la ilaha illa hu khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Zalikumullahu rabbukum, Allah shine Ubangijinku. Khaliqu kulli shay'in, Allah shi ya halicci dukkan komai. La ilaha illahu, ba wani abin bauta sai shi. Fa'buduhu, ku bauta mai. Khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Wa huwa shine ala kulli shay'in, ga dukkan komai wakil, Allah ke kiyaye komai. Ba wani abu da yafi ƙarfin Allah ya bashi kulawa ko ya lura da shi. Kai ma ka bari Allah ya zama wakilinka. In ka bar Allah ya zama wakilinka shikenan, sai ka zauna lafiya, ka gagari makiyanka. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake gaya mana, ka san akwai wanda idan ya shiga kunci, kuncin ya kai kunci, yayi addu'a ya ji shiru, ya roki Allah ya ga shiru, sai ya ga kaman kai to ai har yanzu Allah ya ki kawo sauƙi, ai na yi addu'a shiru, na yi kaza. Allah ya ce a'a, ba haka lamarin yake ba. Allah ya faɗa mana a sura ta 94 a cikin Alkur'ani mai girma, suratul Sharhi, idan ka ji aya ta 5 zuwa ta 6, Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, lallai a tare da kunci akwai sauƙi. Inna ma'al usri yusra, lallai a tare da kuncin nan kuma akwai sauƙi. Al-usr idan ka duba ya zo da ma'arifa, yana nuna wannan al-usr na farko shine al-usr na biyu, al-usr na biyu shine al-usr na farko, saboda ya zo da ma'arifa. Amma yusran yusran ya zo na kira ne guda biyu, sauƙi kunci ɗaya sauƙi biyu. Saboda haka duk inda ka ji tsanani ya kai tsanani to sauƙi na tafe. Hausawa suka ce wai aski idan ya zo gaban goshi ya fi zafi. Kar tsanani ya sa ka saki Allah ka riƙe wani. A'a, akwai wanda wai tsanani ke sa su saban Allah. In ya zauna a matsayin mutumin kirki, ya zauna a matsayin mutumin kirki, ya ga sauƙi bai zo ba sai ya fara sabo, sai ya ce ai da ya fara saban ne yana saba wa Allah sannan buɗi ya zo. Bai san cewa ko da bai fara saba wa Allah ba lokacin yayi bata ne ya zo mai, ya ga kaman bari ya fara saban, inda ya daure ko bai saba wa Allah ba a wannan lokacin saukin zai zo. Allah baya mantawa da dan adam. Karka ga Allah ya yi shiru kaman ya manta da kai, bai manta da kai ba. Allah ya faɗa mana a suratul Duha sura 93 daidai idan ka je ma wadda aka rabbuka wa ma qala a cikin suratul Duha aya ta 3, ma wadda aka rabbuka, Allah bai yi ban kwana da kai ba, Ubangijinka bai yi ban kwana da kai ba, wa ma qala kuma bai ƙyale ka bai barka ba. Duk yanayin da kake ciki matuƙar ka dogara da Allah dan uwa, Allah yana tare da kai. Inda a ce rayuwar mutane a hannun mutanen duniya take, kai da ka kawo yanzu, da tuni ba a gama da kai ba. Kai ka san mutum nawa ke so su ga bayanka, ka san mutum nawa ke jin haushinka. To saboda haka dan uwa kawai ka dogara ga Allah ka huta. Idan ka dogara da Allah shikenan, ba yanda za a yi da kai. Ba iya manzan Allah ne ko mu bayi muke dogara ga Allah ba, har sauran annabawan Allah dukkansu manyan annabawan Allah sun dogara ga Allah ne. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake ba mu labari a cikin suratu Yunus sura ta 10 idan ka ji aya ta 71, zaka ga annabi Nuhu ma ya dogara ga Allah ne. Watalu alaihim naba'a nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkalt.
Ka ba su labarin Annabi Nuhu lokacin da ya faɗa wa mutanensa, ya ce in ya kasance makamin da nake kai ya muku girma, kuna gani na a walakance, kuna gani ban cancanta na zama annabi ba saboda kuna gani na kun raina ni. Ka san abin da yake faruwa kenan. A ce yanzu wane shine kaza, wane shine malami, wane shine komai, shi zai faɗa, yana ganin nawa yake, ba yi da komai, mu muke aiken shi da yaron mu ne. A'a, baka san Allah ba ko? In ka da kabura alaikum makami, idan makamin da nake kai ya muku girma, wa tadhkiri bi ayatin lahi, da tunatar wanda nake da ayoyin Allah, fa ala Allahi tawakkaltu, to ni na dogara ga Allah ne. Yace fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, ku tattaro al'amarinku duka da abokanan tarayyarku, summa la yakun amrukum alaikum gummatan, sannan al'amarin da za ku yi mun kar ya zama a ɓoye za ku yi, ku fito fili, sun maqadu ilayya, sannan in kun ga dama ku kashe ni ma, wala tunziruna, ku saurare ni. Fa ala Allahi tawakkalt, ni ga Allah na dogara. Annabi Nuhu ya ce duk mutanen nan baya jin tsoron su, duk izgilin su. Annabin Allah ne ce in sun ga dama su kashe shi, ya dogara ga Allah. Kai ba nan al'amarin ya tsaya ba, hatta Annabi Hud, annabin Allah, shi ma ya dogara ga Allah ne. Idan ka je cikin suratu Hudin, sura ta 11 aya ta 54 zuwa ta 56, qalu ya Hudu ma ji'tana bi bayyina, suka ce ya kai Hudu, har yanzu baka zo mana da hujja ba, wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika, mu ba za mu bar abun allolinmu da muke bautawa saboda kai ba, gumakanmu mu ƙyale shi saboda kai ɗin nan, kai kawai haba, ai baka isa ba, mu yanzu mu bar kaza mu bar kaza saboda kai, ai ba za mu bari ba. An kaulika, saboda maganarka, wa ma nahnu laka bi mu'minin, suka ce ba za mu taba yadda da kai ba har abada. Annabin Allah ake faɗa wannan gaba da gaba. In naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu, mu babu ma abin da muke gani sai dai sashin allolinmu ne suka shafe ka da mummuna, sun rikitar da kai ne, allolinmu ne suka haukata ka ba kake wannan abin. Ka ji faɗan uwa, annabin Allah gaba da gaba ake faɗa mai wannan magana. Shi yasa idan kana da'awa ta addinin musulunci, da'awar Alkur'ani, ba irin ƙiyayyar da ba za ka gani ba, babu irin kalma mai muni da ba za a jefe ka da ita ba. Za a gaya ma kowace irin mummunar kalma, saboda abin da kake faɗa wai yana wa mutane ɗaci ne, yana sosa musu rai, saboda ka ce abi Allah. Qala inni ushhidu Allah, ya ce ni ina shaidawa Allah, wa shahadu, kuma ku shaida, anni bari'un mimma tushrikuna min duni, ni ina kuɓuta, na kuɓuta daga dukkanin abin da kuke hada Allah da shi. Fakiduni jami'an, ku yi mun makirci gaba ɗayan ku, ku taru ku sa ni a gaba duk makircin da za ku yi. Dan uwa, idan ka dogara da Allah, kada makircin mutane ya dinga tsorata ka. Ai makircin, ayi na fili, ayi na ɓoye, ayi na sama, ayi na ƙasa, aje ina, aje duk inda za a je. Fakiduni jami'an summa la tunzirun, kar ma ku saurara, ku yi makircin. Me makircin yake? Me jiya ta yi ballantana yau, wai mai ƙuda ya yi ballantana roman ƙuda. Ya ce inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, ni na dogara ga Allah wanda shine ubangiji na kuma shine ubangijinku. Ma min dabbatin, ba wata dabba ko wani dan adam a duniya, illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, face Allah ke riƙe da takwallamarsa. Allah ya riƙe makwarkwadarsa. Duk wani wanda yake so ya maka wauta, sai Allah ya riƙe tunanin, ya dankwafe, ya dakushe basirar ka, gan shi yana ta dibi-dibi, ya rasa inda zai sa kanshi. Duk inda ya zauna sai ya tafka shirman da za a gano shi mahaukaci ne. Ya ce in to yanzu dubu mana, wai ka duba wani ne yake cewa kaza, ni wallahi ba dan ba dan ba, da na yi kaza da a'a, ba dan ba dan ba, to me yana ka? Ai Allah ba tsaran ka ba ne ba. Inna rabbi ala siratin mustaqim, lalle ubangiji na yana kan hanya wadda take tsayayya. Kai ba iya Annabi Hudu ba ko Annabi Nuhu, Annabi Shu'aibu ma ya dogara ga Allah ne. Allah ya faɗa mana wannan a cikin suratu Hud, sura 11 aya ta 88. Yace qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, ya ku mutane, idan kuna ganin cewa ni na kasance akan hujja ta ubangiji na, wa razaqani minhu rizqan hasana, ya azurta ni da arziki mai kyau daga gare shi. Allah ya azurta Annabi Shu'aib. Annabi Shu'aib ba ya rayu cikin takura ba ne, mawadaci ne. Allah ya ga dama ka zama mutumin kirki kuma ya baka arziki. Ba wai lallai idan ka zama malami shikenan kai ba za ka yi kuɗi ba, ko ka zama ladan a ce ai kar ka kira sallah, ladan baya kuɗi. Kai wa ya gaya maka ladan baya kuɗi? Ba ku bashi sadaka ba, ku bashi sana'a ba, ka ce ladan baya kuɗi. Za ka yi kuɗi dan uwa, ka ci gaba da kiran sallah, kai ta wa'azi ba komai, kai ma liman za ka yi ba komai. Wa ma uridu an ukhalifakum, ya ce bana nufin ni in saba muku, ila ma ana hakum anhu, a bisa abin da nake hana ku ku yi. In dai kana so da awarka ta samu karbuwa, kar a ganka kana hana abu kai kana yi, kana cewa mutane su bari ba kyau kai kuma kana yi.
To ba za a saurare ka ba, ba za a fahimce ka ba. In uridu illa al-islaha mastata'at, ba abin da nake nufi sai dai gyara gwargwadon iko. Wa ma tawfiqi illa billah, amma ni al'amari na na mai da shi ga Allah ne kawai. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, ni gare shi na dogara kuma gare shi na mai da al'amari da. Kaji annabawan Allah duka suna dogara ga Allah ne. Ba ana al'amarin ya tsaya ba. Idan ka je Annabi Yaqubu ma ya ce ya dogara ga Allah. Ya faɗa a cikin Suratu Yusuf, sura 12 aya ta 67, inda yake cewa wa ma uguni ankum min Allahi min shay, yake gaya wa ‘ya'yansa ya ce ni ba zan iya wadatar muku da komai a wurin Allah ba. Inal hukmu illa lillah, hukunci gaba ɗaya yana ga Allah ne. Alaihi tawakkaltu, ni ma da kuke gani na Annabi Yaqubu na dogara ga Allah ne. Wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, haka dukkan masu dogaro, duk wanda yake so ya zauna lafiya yana dogara da iya Allah ne. Idan ba haka ba ka dogara da mutane, babu abin da za su yi maka. Kai, mutanen Annabi Musa sun dogara ga Allah ne. Lokacin da Fir'auna ya taso su a gaba yake so ya ga bayansu, abin da ya ƙwace su shine dogaro ga Allah. Allah ya faɗa mana wannan a Suratul Shu'ara'i, sura ta 26, idan ka je aya ta 61 zuwa ta 63. Falamma tara aljama'ani, lokacin da jama'u biyu suka ga juna, qala ashabu Musa, sahabban Annabi Musa suka ce inna lamudrakuna, shikenan an ritsa da mu. Qala kalla, Annabi Musa ya ce kai, inna ma'i rabbi sayahdin, Ubangiji na yana tare da ni da sannu zai shirye ni. Kaji ba Annabi Musa ya dogara ga Allah. Fa ahina ila Musa an idrib bi asakal bahar, muka yi wahayi ga Annabi Musa muka ce ka daki kogin nan da sandarka. Da ya dake shi me ya faru? Fanfalaka fa kana kullu firqin ka tawdil azim, sai ya tsage ya zama kaman dutse wanda yake mai girma, ya sandare suka wuce. Kai, a ƙarshe duk fitinar Fir'auna sai da Allah ya ƙarar da shi, ya ba Annabi Musa da dukkan jama'a sa sarautar garin da suke zaune. Ubangiji subhanahu wataala yana faɗa mana wannan a Suratul A'raf, sura 7 aya 137. Yace wa awrasana alqauma alladhina kanu yustad'afuna masharikal ardi wa magharibaha allati barakana fiha. Muka gadar wa da mutane waɗanda suka zama an raunana su a garin, ba su da ƙarfi, sa Annabi Musa da Bani Isra'ila. Masharikal ardi, gabashin ƙasar, wa magaribaha, da yammacinta duka aka ba su, zai zama nasu, wanda muka yi albarka cikinsa. Wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'il, kalma mai kyau ta tabbata ga Bani Isra'ila bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Saboda haka jama'a, dogaro ga Allah shine jari. Taken karatunmu ne muka ce dogaro ga Allah jari. Ka dogara da Allah ka huta, Allah ya maka komai. Annabi Ibrahim dogaro ga Allah ya sa da aka jefa shi a wuta, Allah ya ce wutar ta yi sanyi. An ɗauko an tsindima shi wuta za a ƙona. Mutanensa suka faɗi a cikin Suratul Anbiya, sura 21 aya 68 zuwa 69, qalu harriqu, suka ce ku ƙona shi, wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku, in kuntum fa'ilina, idan kun zama masu aikatawa ne. Sai Allah ya ce kulna, sai muka ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, wutar ki yi sanyi ga Annabi Ibrahim. Ba irin bala'in da za a tinkaro ka da shi duniya, matuƙar ka dogara ga Allah, Allah bai maka maganin shi ba. Wuta dai a jefa mutum, Allah ya ce ta yi sanyi duk zafin wuta. Wa ya halicci wutar? Allah ne. Ya ce to mun sa kiki sanyi, kuma wa salaman, sanyin ba mai cutarwa ba, na aminci, ba wanda zai cutar da shi ba. Saboda me ake dogara ga Allah? Saboda Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Muzammil, sura 73 aya ta 9, Allah shine Rabbul mashariqi wal magharibi la ilaha illahu, shine ubangijin gabas, shine ubangijin yamma, la ilaha illahu, ba abin bauta da gaskiya sai shi, shi kadai ne Allah. Fattakhizhu wakila, ka riƙe shi a matsayin abin dogaro. In dai ka riƙe Allah ka dogara da shi, Allah ya ishe ka komai. Allah ya ƙara faɗa mana wannan a cikin Suratul Shu'ara, sura ta 26 aya ta 217. Allah ya ce wa tawakkala 'alal azizir rahim, ka dogara ga Allah wanda shine al-aziz, gagararren sarki, ba wanda ya isa ya ja da Allah, ba wanda yake iya Allah. Ar-rahim, Allah shine mai jin kai, ba wanda ya kai Allah ƙarfi. In Allah ya tsaya maka ba wanda ya iya ka, ba wanda ya kai Allah tausayi. In Allah ya tausaya ma ba wanda zai iya da kai. Kai, ba ana al'amarin ya tsaya ba, cutarwa ta fili da ta ɓoye, har ta ɓoye Allah ya santa. Shi yasa idan ka dogara da shi, har cutarwar ɓoye sai a shiryo makircin Allah ya karar da shi. Allah yake faɗa mana a Suratu Hud, sura 11 aya 123. Me yake faɗi? Walillahi ghaibu samawati wal ard.
Allah ya san gaibun sammai da ƙasa duka. Wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu. Ga Allah ake mai da al'amura dukkansu. Fa abudhu, ku bauta mai, wa tawakkal alai, ku dogara zuwa ga Allah. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun. Allah ba zai taba mantuwa ga abin da kuke aikatawa ba. Da abin da kuke aikatawa Allah baya mantawa. Kai har ma aya ta zo a cikin Alkur'ani mai girma a suratu Ibrahim, sura 14 aya ta 12, yace wai wa malana Allah na tawakkala ala Allah, me ke gare mu ne da ba za mu dogara ga Allah ba? Wa qad hadana subulana, Allah ya shiryar da mu hanyoyinmu. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, mu yi haƙuri ga bisa cutarwar da kuke mana. Duk wanda ya cutar da kai, in kai haƙuri, Allah zai bi maka haƙinka. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, masu dogaro suna dogara ga Allah ne. Haka Allah ya ƙara faɗa mana a cikin suratul Mulk, sura ta 67 aya ta 29, yace qul huwar rahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna. Ka faɗa musu Allah shine ar-rahman, mun yi imani da shi kuma gare shi muka dogara. Fa sata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin, da sannu za ku san wake cikin bata mabayyani. Kai, ba abin da ya isa ya shafe ka sai iya abin da Allah ya tsara zai shafe ka. Allah ya faɗa mana wannan a suratul Tauba, sura 9 aya 51. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ka faɗa musu ba abin da zai same mu duniya, alkhairi ko sharri, illa ma kataba Allahu lana, sai iya abin da Allah ya ainihin wato rubuta mana ya wajabta akan mu. Huwa maulana, Allah shine maulanmu, shine masoyinmu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, mu'minai gaba ɗaya suna dogara ga Allah ne. Dan uwa, ka dogara ga Allah ka huta, ka dogara ga Allah ka zauna lafiya, ka dogara ga Allah ka gagari kowa, ka dogara da Allah makiya su rasa yanda za su yi da kai. Idan ka dogara da ɗan adam zai saka kunya. Allah shine mai komai. Saboda haka naga lokaci ya ja, ko za mu ba masu sauraro dama su ma su shigo cikin wannan program domin masu tambayoyi a tsaya akan maudu'i. Topic da muke tattaunawa shine dogaro ga Allah jari. Saboda haka yana da kyau idan za ka yi tambaya ka tsaya akan topic, in ba haka ba za mu fidda kai daga kan layi, kuma ba wurin gadama ba ne, tambaya muke ba da dama a yi. In kana da wata magana da take wajen topic, muna ba da nambar mu daga ƙarshe ka kira insha Allah. Na'am.
0504111006, 0322395053. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Wal jama'a.
Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah.
Na'am.
Alhamdulillah. Muna ma Allah godiya, dimbin godiya. Sa'annan muna ma Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam,
wanda Allah ya aiko shi da wanga littafi. Malam na karatun Qur'ani. Kusan ba za mu so malam ya bari ba, amma saboda lokaci.
Na'am.
Kana jin natsuwa, kana jin abu, kana sanin abu ne da ya zama Ubangijin Allah. Qur'ani nan da Allah ya aiko mana da shi. Wallahi ba littafi da ya kai ce ma kusa da Qur'ani ma balle ya kai Qur'ani.
Na'am.
So mu godiya muke ma Allah. Sannan mu yi ma malumma mu kuma addu'a. Allah muke roko ya ba su lafiya, su karantar da mu Alqur'ani.
Amin,
ya amfana da su, mu kuma ya amfana da mu.
Amin summa amin.
Malam, tambayar da zan kuma yi.
Na'am.
Shin rashin dogara ga Allah ya sa muka yanka kago wasu maganganu muke rabawa da maganar Allah, ko ba hakan ba ne? Sa'annan ko mun ji tsoron Allah, matukan jin tsoron Allah. Ana ji karatu ka bar na fahimci menene tawakkali ga Allah. Ba tawakkali ga Allah ba ne ka nade ka kafara ka tabar ma kana da littafi ko ka tawakkali da Allah ba.
Na'am.
Ya nuna mana tawakkali da Allah ne ka saka da ka nemi abin da kake nema, amma kada dogara ka mutum, ka dogara kan Allah kamar abin da kake neman na shi Ubangiji shi ne mai maka jagoranci.
Na'am.
Allah ya kare ka malam, Ubangiji Allah ya kare mana fahimta.
Amin summa amin.
Allah, abin da kake karanta da mu ya zama da kamar ba muna kira ne saboda mu yi riya ba, muna kira ne saboda mu ma mu tofa albarkacin baki da amfanin da muke samu.
Na'am.
Saboda kai kuma Ubangiji Allah ya kara karfafa gwiwanka.
Amin summa amin.
Allah ya kiyaye ka.
Amin summa amin. Masha Allah.
Assalamu alaikum. Na'am, Alhaji Muhammad.
Na'am, masha Allah. Yawwa, barkanmu dai Alhaji Muhammadu, lafiya kalau.
Ni tambaya ne game da batun mutum ka dangana kan Allah ta wannan da yau wasu Kaucewa da rashin karatu ne, ko dai rashin fahimta ne, ko dai soyayyar malaman su ne ya sa yanzu ke musu zuciyar ne ya zama a'a sai an gama da sannan samu yayyan Allah da tambayar malam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da farko malam wal jama'a yayi tambaya akan lamarin dogaro ga Allah, Allah ya saka da alkhairi, kuma ya karin bayani. Babu shakka dogaro ga Allah yana nufin ka dogara da Allah a komai, tun daga addinin ka da rayuwarka da komai baki ɗaya. Wannan zai taimaka. Kuma kamar yadda ya faɗa, ba ka naɗe kafa ka zauna ka ce wai kai ka dogara ga Allah kuma kana zaune, in kuma Allah bai maka ba kuma kai ta zargin cewa ya aka yi haka. Tashi ake a nema sai Allah ya baka. Kuma yanzu kamar yadda dan uwa ya faɗa cewar wasu rashin dogaro ga Allah nan zaka samu da gaske jahilci ne, wasu kuma son zuciya ne, sun sani tsabar son zuciya ne. Wani tabbas jahilci ne, wallahi bai sani ba ne, daga ranar da aka yi karatu aka yi wa'azi ya ji. Yanzu wani daga wannan wa'azin da muka yi ya ji zai ce a ashe haka abin yake, to daga yau ya fara har ƙarshen duniya kuma sai abin da Allah ya ba mai raba shi da wannan abu. Wani kuma son zuciya ne, ya sani wannan ba yanda ka iya da shi, ko ya ka faɗa zaka ga cewa shi yana da wani hanya daban da zai bi. Saboda haka Allah ya shirye mu baki ɗaya, Allah ya datar da mu. Na'am.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Audu zai.
Na'am.
Tashi lafiya.
Lafiya lau.
To, Imam Rashid kuma ina gaida shi.
Na'am, ina amsa.
Allah ya saka da alheri.
Amin summa amin.
Allah ya kare mai da fahimta da fasaha.
Amin summa amin.
Muna ji muna aiki da shi.
Amin summa amin.
Don wa'azin da yayi nan na ganin na ina kamar da ni yake.
Na'am.
Kuma na gode mai, Allah ya saka alheri.
Amin summa amin.
Allah ya sa mu ma mu shi mu yi aiki da shi.
Amin summa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Muhammad al-Bakari.
Abdullahi Mujahid. Muna gode ma Allah ko muna salati zuwa ga Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ridwanullahi ta'ala ajma'in dan kwanya kuɗi wa ba wasa ba kan wanga mimbari na ka.
Na'am.
Sannan muna gaida Imam Rashid kuma Ubangijin Allah sarkake muna harshe.
Amin summa amin. Amin.
Imam Rashid.
Na'am.
Ko ya mutum kuma kana salloli biyar kullum kana iyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Na'am.
To kamar yadda kake zaune ga sai wani kullum na karantawa, sai wani buƙata ya kama ni, sai zo wurin kan ce to kai ka roƙo min da Allah ne so wanda kai kana da istimrari kana da mustajaba, ni ban kai wurin ba. To ya wannan kuma yake? Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwa yana tambaya akan cewar kana karanta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, fassararsa shine Allah iya gurinka kai kadai muke bautawa kuma kai kadai muke neman taimakonka. To yana da kyau duk wanda ya karanta wannan babban tauhidi kenan. Da abin da ya faru da kai dan uwa, na farko ba a ce babu bayan Allah ba, amma kai ma ka kaddara cewar kana kusa da Ubangiji ne. Tunda Allah ya faɗa mana a suratul Baqara sura 2 aya ta 186 inda yake cewa manzo Allah wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ka faɗa musu dukkan wanda ya duk wanda ya tambaye ka a kaina, bayina idan suka tambaye ka faɗa musu ni ina kusa da kowa ne. Fa inni qaribun, ba wanda Allah bai kusa da shi. Har akwai inda yake cewa wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, lakkan nan da ke bayan ka spinal cord ɗinka Allah ya fi ka kusa da ita, ya fita kusa da kai. To saboda haka ya kamata mu sani Allah ya ce ujibu da'awatad da'i idza da'an, ni ina amsa kiran mai kira na duk lokacin da dan adam ya kira ni, in na ga dama zan amsa mai. Ko kai waye idan ka roki Allah sai Allah ya amsa. Fal yastajibu li, amma sharadi shine kai ma ka amsa kiran Allah. Wal yu'minu bi la'allahum yarshudun, kuma su imani dan Allah ya shirye su. Amma kuma wannan bai hana dan kaga wani bawan Allah da kake kyautata mai zato ka ce ya taya ka addu'a, domin a zamanin annabawa ma akan zuwa wajen Annabi Musa a ce ud'u lana rabbaka, yi mana addu'a, roƙa mana Ubangijinka. Ana zuwa wajen Annabi Muhammad shi ma a ce kowanne annabi ana ce mai yi mana addu'a. Saboda haka ba wani abu ba ne, sai dai amma waɗanda suke sa tsari daban-daban na yaudarar mutane, daga an ce a yi addu'a a shiga da kai wani wuri daban, wannan kuma gaskiya haramun ne, baya cikin dogaro da Allah. Allah ya shiri mu baki ɗaya.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Ya ku ka rage muna rediyon ka kadan.
To, Allah Imam Rashid.
Na'am.
Muna maka gaisuwa wallahi irin wa'azin da kai muna aya na Qur'ani.
Na'am.
Tawassuli da Allah, ayi tawassuli da Allah da sauransu.
Na'am.
Wallahi kai muna wa'azi sosai.
Na'am.
Amma a kusa biya na guda ne da.
Na'am.
Ya Imam Rashid ya kuri salatu da Annabi kana yi ko ba ka yi?
Ka fita daga maudu'i kuma ka shiga wani abu daban. Mun gaya maka cewar a tsaya kan maudu'i, in kana da wani magana muna da namba daban ka kira mu. Na'am.
11006 03223 95053. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Muhammad Bashir da ke magana, Allah ya saka da Imam Rashid.
Amin thumma amin.
Shirye musu ilimi, Allah ya kare musu tarihi, kuma Allah ba shi lafiya, lafiya gwani.
Amin thumma amin.
Kace yake muna wa'azi ba lafiya ba mu jin mu ko.
Gaskiya ne.
Shi muna mai addu'a Allah ya ba shi lafiya, amma duk magana da ya faɗi tunda kuna kudan kuma shi ku saurara na ka shigo layi kan ma wanda yake ka zo kai don masu suna ji su ba jahilai ba ne ba, mu ma muna da ilimin namu.
Na.
Lafiya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
0504111006 03223 95053. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Suna kaɗan da kake kira?
Sunana Abdulrahman mu Abdulrahman.
A baba, sannu da zuwa.
Ina gaida, Allah ya gaida Imam Rashid.
Ina gaishe ka baba, sannu da shigowa.
Kuma muna hausawa, Imam Rashid, yau ni ma na same ku.
Gaskiya ne baba, yau ka samu shigowa.
To muna jin daɗin Alƙur'ani ƙwarai, kullum ka ta karanta muna Alƙur'ani.
Na'am, to masha Allah.
Abin da muke
Ya salam, baba ya fita kan layi.
0504.
Baba, Allah ya saka mai da alkhairi, dattijo ne mai shekaru da yawa, kuma muna tare da shi, yana jin daɗin karatun Alkur'ani. Ya ce muna tare da shi ko da yaushe muna gaisawa. Allah ya saka wa baba da alkhairi, dattijan arziki, Allah ya sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello. Za mu doki kira na ƙarshe. Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Shi bai ya saya kai ba. 0504111006 wani ya shigo da. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na keji na ƙarshe.
Mun da jiya daga nima wata taro mai martaba, Allah ya kiyaye shi. Muna ganin mai gidan namu a cikin ruwan kuɗi ba wasa mai aiki alheri, Allah ya saka mata alheri.
Na.
Da shi da dan wannan Alhaji Allah ya ba ku kai.
Na.
Muna gaida ku da kanku. Imam Rashid, Allah ya kiyaye muna kai.
Amin thumma amin.
Ni kuma ta ga mutum mutane na malamai kuma suna dogaro ga Allah, amma suna yi da yan wayensu malamai kage da karya. Inda za a yi misali, kamar misali wani matsayi na nan ko da Allah ma kan shi malamin da malamin ka ne, amma da yake sai ka fi shi kusanta da manyan mutane na Larabawa, to sai na nan yana maka wani shairi shairi na kage, amma bai so ya faɗi, shi na sa wasu mutane.
Mutane suna koyi da shi, yayi kyakkyawan halin da mutane za su zama suna koyi da shi, ba yayi abin da bai dace ba. Kuma matsayi Allah ne yake kai mutum. Duk wanda ya fahimci rayuwa ya dogara ga Allah, ba zai yarda ya irin wayannan ababai ba. Saboda haka Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Zan rufe da wata aya guda ɗaya a cikin Alkur'ani mai girma da take cikin Suratul Zumar, ita ce aya ta 39 ko kuma sura 39 aya ta 38, inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa: "Wala in sa'altum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah." Idan ka tambayi mutane wa ya halicci sammai da ƙasa, sai su ce maka Allah ne. To qul afara'aytum, ka faɗa musu, ma tad'una min dunillahi, ku bani labari ko ku nuna min abin da kuke kira kuke bauta bayan Allah nan. In aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu durrihi. Idan Allah ya nufe ni da wata cuta, su ɗin nan sun isa su cire? Akwai wanda zai iya cire maka cuta? Aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati. Ko idan Allah ya baka wata rahama, akwai wanda ya isa ya karɓe? Qul hasbi Allah, ka faɗa musu Allah ya ishe ni. Alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. Ga Allah na dogara, kuma dukkan masu dogaro suna dogara ga Allah ne. Allah ya datar da mu. Mai wannan gidan rediyo, Allah ya kara mai lafiya, Sheikh Muhammad Ridwan Kudi ba wasa ba. Imam Ali inda yake, Allah ya kara mai lafiya, Allah ya albarkaci zuriyarsa. Dukkan yan uwa da ke sauraron mu da masu ba wannan program gudunmawa da masu sauraro da masu bibiyar mu kan Facebook, duk wanda ya ji ba mu ambaci sunan shi ba, sai dai yanayi saboda ba lokaci, amma muna tare da ku insha Allah 100 bisa 100. Allah ya kara wa kowa lafiya, Allah ya taimake mu. Ga fejin mu nan kan Facebook na Quranic Believers, duk wanda yake so ya ga live video ka je kai, sannan a yi ta mana sharing kar a manta. Sannan yan uwa, muna da channel kan YouTube, Imam Rashid TV da Quranic Believers TV, saboda haka sai a je a yi ta mana subscribing. Sannan lambar mu da muka ce idan kana da wani magana da ya fita daga topic zaka kira mu kai shine 0594540100,
40100. Saboda haka Allah ya saka kowa da alkhairi. Zamu dakata anan insha Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To.